Wasu hukunce-hukunce da Kotun Ɗaukaka Ƙara ta Tarayya ta yanke a baya-bayan nan sun kawo zargin tufka da warwara a hukuncin da alƙalanta ke yankewa a shari'o'in zaɓe. Kotun Ɗaukaka Ƙara ta Tarayya ita ce mai biye da Kotun Ƙoli, kuma ita ce ke da hurumin sauraron ƙararrakin da aka ɗaukaka daga manyan kotunan jihohi da na ƙasa da kuma kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe. 'Yan Najeriya na zargin cin karo da juna a wasu hukunce-hukunce da kotunan ɗaukaka ƙara ta tarayya suka yanke kan wasu shari'o'in zaɓe masu kama da juna waɗanda aka ɗaukaka zuwa gare ta a baya-bayan nan. Hakan dai ya kawo zargin kotun na yi wa dokar zaɓe fassara daban-daban wajen yanke hukunci akan shari'a iri guda, lamarin da yake ci gaba da ɗaukar hankali. Haka zalika, soke hukuncin kotunan sauraron ƙararrakin zaɓen shekarar 2023 a wasu jihohi huɗu da kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta yi ya sake janyo cece-kuce da zargin rashin adalci a kotun ɗaukaka ƙarar. Mu fara da zaɓen Kano, inda a ranar 20 ga watan Satumba kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar Kano ta ƙwace kujerar gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ta baiwa Nasiru Yusuf Gawuna na APC. Kotun ta ƙwace kujerar Abba ne bayan soke ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'unsa da cewa haramtattu ne saboda rashin hatimi da sa hannun jami'in hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jikinsu. Bayan zabtare ƙuri'un ne Gawuna da ya zo na biyu ya yi masa fintinkau, don haka ya ayyana ɗan takarar na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 18 ga watan Maris. Sai dai kuma kotun ta ce ba ta da hurumin yanke hukunci kan halaccin zaɓen Abba don ɗan takarar jam'iyyar NNPP da masu ƙara APC suke ƙalubalanta, saboda batu ne na kafin zaɓe. Amma da Abba ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja, sai ta ce ai kotun farko na da hurumin sauraron batun halaccin takarar Abba a jam'iyyar NNPP. Ta kuma yanke hukuncin cewa Abba ba halattaccen ɗan jam'iyyar ta NNPP ba ne, saboda babu sunansa a rijistar mambobin jam'iyyar da ta miƙa wa INEC gabanin zaɓe. Da haka ita ma ta ayyana Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kanan. Amma dai da fitar da kundin rubutaccen hukuncin sai aka ga tabbatar da Abba a matsayin gwamnan Kano da wasu abubuwa saɓanin hukuncin da ta yanke, lamarin da ya haddasa saɓani. Magatakardar kotun ya bayyana cewa kuskuren rubutu aka samu kuma bai shafi ainihin hukuncin da aka yanke ba, za kuma a iya gyara kuskuren bisa buƙatar ɓangarorin da abin ya shafa. Lamarin dai ya haifar da zanga-zanga da fargaba da ma rikicin siyasa a jihar Kano, inda NPP ke zargin juya ainihin hukuncin kotun da aka yi a bayan fage. Akan haka ne aka buƙaci Majalisar Alƙalai ta ƙasa NJC ta sake nazarin hukuncin kuma ta yi bincike kan abin da ya haddasa tufka da warwarar a kundin hukuncin. A ranar 28 ga watan Nuwamba an yi ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga na rashin nuna jin daɗinsu da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar a Kano. A can jihar Filato kuwa, a ranar 22 ga watan Satumba kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar ta Filato ta tabbatar da nasarar gwamna Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP, inda ta kori ƙarar Nantuwate Goshwe na jam'iyyar APC da ya shigar yana ƙalubalantar takarar na jam'iyyar PDP kan rashin shugabancin jam'iyya da kuma saɓa dokar zaɓe. Amma da Goshwe ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya da ke Abuja, sai ta soke hukuncin kotun farko ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 18 ga watan Maris. Kotun ta ƙwace kujerar Mutfwang ne bisa dogaro da sashi na 177 da kundin tsarin mulki cewa PDP ba ta gabatar da shi a matsayin ɗan takararta ba bisa tsari, kuma ta saba umarnin kotu na gabatar da zaɓen shugabanni a ƙananan hukumomi 17 na jihar, inda ta yi guda biyar kacal. Ta kuma bayyana cewa batun halaccin tsayawa takara da ya shafi kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe, don haka kotun farko ta yi kuskuren cewa Goshwe ba shi da hurumin ƙalubalantar tsayawa takarar Mutfwang. Sai shi ma wannan hukunci ya kawo rudani da zargin rashin adalci, inda magoya bayan Mutfwang da PDP suka gudanar da zanga-zanga a garin Jos.
Sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa za su samu adalci a ƙarar da suka ɗaukaka zuwa kotun ƙoli, yayin da wasu ƙungiyoyin farar hula ma suka yi watsi da hukuncin da cewa kotun ba ta da hurumin sauraron batun kafin zaɓe. Akan batun rashin zaɓen shugabannin jam'iyya ne kuma, kotun ɗaukaka ƙara ta ƙwace kujerar NPDP huɗu da ke majalisar dokoki ta ƙasa, wasu 11 da ke majalisar jiha. Su ma 'yan majalisar da aka soke zaɓen nasu sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, kuma sun yi zargin wasu ƙusoshin jam'iyyar APC na da hannu a hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke. A can jihar Zamfara kuwa, shari'ar zaɓen gwamnan ce, inda kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, kuma ta umarci hukumar zaɓe INEC ta sake zaɓe a ƙananan hukumomi uku da suka haɗar da Birnin Magaji da Bukuyum da kuma Maradun. Kotun ta bayyana cewa kuskuren INEC ta dogara da bayanan da ke shafinta na IReV wanda ta tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar, don haka ta soke nasarar gwamna Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle na APC ya ɗaukaka ƙara. Hukuncin dai ya janyo cece kuce da zargin daga PDP da magoya bayan Dauda Lawal Dare, inda kotun ta nuna rashin adalci aka yi mata da kuma neman tauye mata tsarin demokuraɗiyya. A can jihar Nasarawa, a ranar 5 ga watan Oktoba, kotun zaɓen gwamnan jihar ta ƙwace kujerar gwamna Abdullahi Sule na jam'iyyar APC, inda ta baiwa David Umbugadu na jam'iyyar PDP a matsayin halattaccen wanda ya lashe zaɓen. Kotun ta ayyana cewa ba a tsayar da Abdullahi Sule takara ta halattacciyar hanya ba, don haka baya cikin waɗanda suka shiga zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar da uwar jam'iyyar APC ta gudanar. Don haka ta baiwa David kujerar a matsayin wanda ya zo na biyu a zaɓen mai cike da ruɗani. Amma Abdullahi Sule ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya, inda ta soke hukuncin kotun farko tare da tabbatar da nasararsa a ranar 23 ga watan Nuwamba. Ta kuma bayyana cewa kotun farko ta yi kuskure wajen dogara da bayanan shaidu wajen soke zaɓen gwamnan, domin batun ɗaukar nauyi da tsayar da ɗan takara abu ne na kafin zaɓe wanda kuma kotun sauraron ƙarakin zaɓe ba ta da hurumin sauraron sa. Haka shi ma wannan hukunci ya tayar da ƙura, inda David na PDP da magoya bayansa suka yi watsi da shi tare da zargin rashin adalci.